Haba Hama, wai miye haka?
Ka san wace ce ni? Allah mun baka san wace ce Hama ba ko?
Ah, gaskiya dai kan bai san wace ce Hama ba, shi yasa ki ta binki.
Yanzu zaka gaya min me yasa kake bi na ne ko sai na yanka maka kunnu?
A'a, a dai yi haƙuri, amma kika yanke mai kunne an samu matsala.
Kamar gaba ɗaya.
A'a, a dai yi haƙuri, kada a yanka mai kunnen nan. To wai kai ka ba da haƙuri mana, ka yi magana mana.
Ba za ka yi magana ba?
Ba za ka yi maganan ba kenan, so kake Maha ta yanke ma kunne ko?
Bari in yanka ma kunnuwa.
A'a, Hama, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a wuce haka.
Dan Allah ku yi haƙuri.
To kin ji Maha, abokin shi yana baki haƙuri tunda shi ya kasa ba da haƙuri.
Bai kamata a ce kuna yi wa bakon ku haka ba.
To ni ma dai abin da na gani kenan, bai kamata a ce kuna mai haka ba, bakon ku ne fa.
Bako? Shi za ka gaya wa saboda shi ne yake bibiya ta.
To dan yana bibiyan ki Maha, ai ba wani abu ba ne ko?
Yanzu kawai ya gaya min me yasa ne ni yake bi na.
Eh, to abin da ya sake bibiyan ki, ya faɗa mana cewa yana son ki ne.
God have mercy upon us.
To me kuma abin dariya Maha, da gaske fa son ki yake.
Ai mu tsaya ma tukunna, tana ma shi yake so na, saboda abin kwata kwata ba hankali.
Kamar ya kawai da shi son ki yake shi yasa.
Bibiya na fa yake yi a baya, kawai a gaya min ya daina bibiya ta, ya za a yi daga gani na yau kuma ya je yana so na yau?
A to soyayya ce kawai, daga ganin ki ji yana son ki.
To ka gani ba na son ka. Kai ba irin wanda nake so ba ne, da irin eh to da mun dan ka gane?
To ai shikenan. Yawwa na kowa, wai yanzu ya ake cikin ne batun harƙallan nan?
Tunda na kawar da Shatti. Muna da sauran matsala?
Eh, to kuma fa haka ne, kamar babu wata matsala ko?
Ai babu wani sauran matsala.
Haka ne, amma dai gwara a yi abin da za a yi faka-faka.
Domin Hausawa sun ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe.
To ni ma dai abin da na gani kenan, gwara a yi abin da za a yi kawai.
So fa nake mai komai akan lokaci, saboda shi lokaci baya jira.
Wannan gaskiya ne Atine, gaskiya kwakwalwarki tana ja.
Atine? Ina matuƙar ji da ke fa.
Ni ma haka.
Ai ku biyun nan ba ƙaramin makirci kuka haɗa ba gaskiya. Ai ku biyun nan sai dai Allah, ai dole ma sai kun kawo ƙarshen Zara.
God have mercy upon us.
Ah, waye wannan kuma?
Joy.
Joy kuma ke ce a nan?
Are you surprised?
Yi mana.
Na san za ka yi mamaki.
To wai me kawo ki nan, me kika zo ki?
Akan ƙawata kuma 'yar uwata Shati. A ina ka ɓoye ta?
A'a, to kai ka ji na kowa, tuhumar ka take, wai a ina ka ɓoye Shati?
Ko ka fito min da ita, ko kuma in ruguza maka duk wani shirinka.
Ke ki iya bakin ki fa, baki san na kowa ba ko? To kai na kowa ka ji, wai za ta ruguza maka shiri.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya. Masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafi harkan kasuwancin su ko siyasa, biki ko suna ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai. To wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp. WhatsApp kadai, banda kira, sai kun zo.